Kaɗan daga abin da ya gabata a daren farko.
Ina 'yata? Me labarin 'yata?
Alhaji, dan Allah kai haƙuri.
In yi haƙuri? Wani irin haƙuri kake ta faman gaya min ne? In yi haƙuri in haƙura da 'yata kenan fam fam fam?
Ba haka nake nufi ba, Abba.
'Yata Hafsa ita kaɗai Allah ya bar min a cikin 'ya'yana guda bakwai da na haifa tare da uwarsu. Amma da ɗaiɗai Allah ya karɓi abinsa, babu yadda na iya. Hafsa ita kaɗai ce ta renu a gabana, ta girma a gabana, nake jin daɗi Allah ya bar min ita. Yanzu ana man magana cewa za ta salwanta. Ya salam!
A daren farko an kai karuwa, a daren farko ne an kayo zubar ruwa, a daren farko ne an ka samu samuwa, a daren farko amarya ke hawaye. Allah gyara wannan duniya. A daren farko, a daren farko, a daren farko, a daren farko.
Ke Zainab.
Na'am.
Me yasa kika ce wannan ba shi ba ne? Kina da wata hujja da zaki bamu?
Sir, she is ordinary civilian. So mu ba ta wannan damar tamkar an karyata hukuma nesa. She don't know law.
Inspector, Hukuma ba mahaukaciya bace.
Yes, sir.
Da hankali muke abin, kuma an bata ne don ta gaya mana abin da in yayi daidai za mu ɗauka.
Sir? To amma with due respect, sir. Tun yanzu ma ba a bata dama ba ta fara ƙaryata mutane, ina ga an bata dama, sir.
Amma dai ka san da gangan ba za mu bata dama ba. Sai ta gamsar da mu da hujjoji da za mu yarda da su.
Yes, sir.
Ina jinki.
Yallaɓai, wallahi wallahi wanda muka je muka kama a hotel ba shi ba ne wannan, wancan ya girme wannan.
Kina da wata shaida ta zahiri wadda za ki iya bamu?
Ba ni da ita. Amma idan shi yana jin tsoron Allah, shi ma shi kansa shaida ne.
Inspector.
Sir.
Menene hujjarka na cewar wannan shine wanda aka kama?
Thank you, sir. Idan za ka bani dama, sir, zan yi probing kaina cewa wannan shine muka kama.
Wace dama kake so a baka?
Bari in je in kawo, sir.
Ka je ka kawo. Ka je ka kawo. Alhaji, wannan kes ɗin kes ne mai matuƙar rikitarwa. Wallahi sai an ba a hankali sannan za a kamo bakin zaren.
Na rasa wannan kes ɗin ina yake so ya je. Ana tufka ta baya tana warwarewa.
Sir.
Ki duba wannan jakar, gata nan.
Yallaɓai, wannan ita ce jakar da muka samu a ɗakin shi. Sai da muka tabbatar da jakan Yasmin ne, ita kuma a tambaye ta in wannan ba jakan Yasmin ba.
Wannan jakar ta waye?
Ta Yasmin ce.
Yallaɓai, wallahi, wallahi wannan jakan ba a ɗaki na aka same ta ba, kuma akasari ma wallahi ban ma taɓa ganin wannan jakan ba ne a rayuwa.
Ai tun da aka samu wannan jakar a ɗakin shi shine.
Ah, Alhaji.
Na'am.
Muna buƙatar wani lokacin, ko in ce ƙarin lokaci, domin gaskiya za mu faɗaɗa bincike akan wannan kes ɗin. Ah, Inspector, ku tafi da shi.
Ali.
Yes, sir.
We are seriously in danger. Ruwa na neman ƙare ma ɗan kada. Ali, asirinmu na ƙoƙarin tonuwa. Akan kes ɗin nan namu na Yasmin, wallahi asirinmu zai tonu.
Ranka daɗe, wani abu ne ya faru?
Yes! Ina yarinyar nan Zi, wanda muka tafi hotel ɗin Shuga muka je muka kamo Shuga da ita? To ita ce take ƙoƙarin tona mana asiri.
Ranka ya daɗe, wani abu ta ce?
To tana ƙoƙarin ta tona mana asirin mutumin da muka yi exchanging muka kawo shi a matsayin Shuga. To yarinyar tana son ta fasa kwai. Kai? It's a serious case fa.
Ranka ya daɗe, yanzu ya za mu yi da yarinyar nan?
DPO ya tsaya ya dubi idonta ya ce mata, ke kina da hujjar wannan mutumin ba shi ba ne aka kamo? Ta ce eh. Ya ce me hujja? Ta ce kawai ita ta rantse da Allah.
DPO ya tambaye ni ina da wani proof, na ce mishi yasa. Na tafi na ɗauko jakan Yasmin, na zo na ce gashi a ɗakin gayan na samu. Shine fa DPO na ga ya ɗan yi relax. So in ba mu ɗauki mataki ba, anything can happen.
Ranka daɗe, yanzu ya zami da yarinyar nan?
For that nonsense girl, ka banni da ita.
Okay, sir.
Ni zan san matakin da zan ɗauka.
Okay, sir.
Ka ji ko?
Okay.
A daren farko, a daren farko.
Ci Hafsa. Har yanka miki. In bai ishe ki ba a ƙaro ko? A na faɗa maka baka da damuwa, ka kwantar da hankalinka akan Afsina. Kana ganin yarinya so biyu kenan ina ƙara mata tana cinyewa, tana cin abinci sosai. Kaga ko ba wani damuwa, ba abin damuwa a nan gurin kwata-kwata.
Wato tun da mahaifiyar yarinyar nan ta rasu, na ɗauke ta na baki amana a matsayinki na ƙanwata uwa ɗaya uba ɗaya. Babban burina shine ki kula da ita fiye da ɗan da kika haifa a ciki.
Yaya kenan. Ai ɗanka duk abin da ya fito daga shashinka, ai kamar daga shashina ya fito, duk ɗaya ne. Ai Afsi tawa ce ai. Ajjaju?
Wato Allah ya sa mun ƙaunar yarinyar fiye da tunani.
Ba ka da matsala yaya, ai Afsi tawa ce. Ruwa take so ne?
Yawwa mama na.
Daddy, chocolate ɗita ta ƙare kuma kayan ƴar tsanata sun ƙare, sun lalace.
To yanzu ya kike so a yi mama na? A siya miki wani kenan? To in Allah da za a siya miki, in Allah ya yarda. Ke ni kin bani da gyaran kai, ni yaushe zan saba da gyaran kai irin wannan?
Ai wannan yaya aiki na kake shiga ai. Hurumi na kake shigowa ai direct ba ma kwana yaya.
To ita dai wannan dai sunan mahaifiyarmu ne. Aikin da ya dace ki mata ki mata, kuma ni ma in na mata ban yi laifi ba.
Ai za mu je ma a yi kitso ne. Yawwa, wai in faɗa maka yaya. Anti ta zo take ce mun wai da Allah bar Hafsat ta zo gidan ta yi mata sati ɗaya. In ya so sai ta dawo da ita.
Gaskiya ta cire tunaninta akan ɗaukan Hafsa tsakani da Allah. Abin da zai raba ni da yarinyar nan wallahi sai dai mutuwa. Tsakani da Allah. So kayan 'yan tsananta sun tsufa, and then chocolate ɗinta ma ya ƙare, zan ba ku kuɗi duk ku je ku siya anjima.
‘Yar uwata Hafsatu, Ansata, Ansatu.
Mama na kenan.
Wane irin style za a yi miki kitso yau? A yi miki shuku ko sideways? Shuku? Ta san komai ya wayo.
Duk wanda yake anguwarmu ya san ƙaunar da ke tsakanina da Hafsa. An haifa min 'ya'ya biyar duk sun rasu. Mahaifiyarsu ma ta rasu sanadiyar haihuwa. Sannan yanzu ma na rasa Hafsa? Yallaɓai, 'yata ce ta ɓata.
Amma garin yaya 'yar taka ta ɓata?
Na ɗaura mata aure ne da wani bawan Allah. A daren da aka kai ta ɗakin mijinta, bata kwana ba aka neme ta aka rasa.
Amma ina shi mijin nata yake?
Shi kanshi mijin nata ba mu gan shi ba. Har sai da muka tabbatar da cewa yarinyar nan ba a ganta ba, sannan shi kuma daga baya muka gan shi. Sannan a lokacin shi ma yake nuna mana bai ganta ba.
Ah, muna buƙatar ka ba mu adres ɗin mijin nata da gidan nata domin mu inviting ɗinsa mu fara bincike.
Insha Allahu za a yi haka.
So, ranka daɗe, yanzu za ka je kan kanta kai lodging ɗin complaint ɗinka. Insha Allah in an gama za su kawo sai mu ga abin da za mu fara a kai.
Ofisa, ina godiya sosai.
Ba matsala, you're always welcome.
Adanan, ya kamata gane cewa damuwa ba ta da wani amfani da za ta yi a cikin wannan al'amarin. Addu'a, addu'a ita ce mafita.
Musaddiq,
Fi kowa sanin irin yanayin da nake ciki fa a yanzu.
Na sani. So nake ka dangana ka bar wa Allah komai.
Ai, to ai na yi. Abin ne yake ta bani mamaki, yake ɗaure min kai. Ta inda duk nake tunanin zan samu sauƙi, ta nan nake zuwa kuma yanzu nake samun matsala.
Ka daina faɗin haka, Adnan. Za ka yi sabo.
To wannan dai ni ban ga ƙarshen wannan al'amarin ba.
Duk da haka dai bai kamata ka dinga faɗa irin wannan maganganun ba. Ba kyau.
Astaghfirullah alaihi azim. Amma abin da ɗaure kai yanzu, kalli mahaifin yarinyar nan Hafsa. Gaba ɗaya fa ya ɗauki blame ɗin ya ɗora yanzu a kai na fa. Duka ba.
Bai isa ya faɗa haka ba. Ba zai iya ba.
A to me ya rage mutumin da ya ce in je in nemo masa inda yarsa take?
To Adnan, idan ya faɗa haka menene hujjarsa?
Ya ce zai ɗauki matakin da duk ya san cewar zai iya ɗauka domin ya ga cewar na fito masa da yarsa. Ƙararrafa kenan ya nuna cewar zargi na yake akan batan yarsa.
Adnan, zargi fa baya tabbatar da al'amari. Samun hujja bayyananniya ko kuma kama mutum da laifi shine ke tabbatar da al'amari.
Bari in gaya maka Musaddiq. Samun sauƙi na a cikin wannan al'amari shine kawai a ga Hafsa a raye ko a mace.
To, ba damuwa. Insha Allah, insha Allah za a same ta. Ka dai sa zuciyarka salama, amma insha Allah za a same ta.
But it's terrible, abin is terrible. It's terrible. It's terrible.
Hello, Usman. Okay. Adnan. Wai Usman, ka tuna Usman ai wanda ne maganar Hafsan nan ba?
Eh, wanda aka ba wa ciki.
Eh, to wai sun samu gawa a bayan layi.
A ina kenan?
A bayan layi.
Mu je kawai. Mu je.
Sannun ku da zuwa.
Yawwa, mai gadi ko?
Eh.
Ina gajiya?
Lafiya ƙalau ranka.
Adalla. Lala, mai gidan naku yana nan?
Eh, yanzu yanzu nan suka fita shi da abokinsa.
Yanzu yanzu?
Eh.
Ok. To babu matsala. A za ka bi mu ofis ɗinmu? Akwai tambayoyin da muke so mu yi maka.
Na shiga uku ranka ya daɗe, menene za ku tafi da ni ofis ɗin kuma ranka ya daɗe?
Kar ka damu. Wasu 'yan tambayoyi ne muke so mu yi maka. In har ka amsa mana, insha Allahu yanzu za ka dawo.
Ni fa ranka ya daɗe ba abin da na sani akan kes ɗin nan ba.
Kaga, karkata da hankalinka. Muna zuwa, in dai har ka amsa mana, za mu sallamo ka ka dawo gida.
Bari mu biya ta police station mu taho da police ko?
Sadiq, ai duk bata lokaci ne. Mu bari ma in mun je can in yi so sai mu kira su.
A to in dai haka ne, bari kawai na kira su tun yanzu, idan ya so su taho mu taho kawai mu haɗu a can.
Kun iso kenan? Ai tun lokacin da ka ba da cigiya sai yayanmu ya rarraba mu. Sai yanzu Allah ya sa aka tsinci gawar a nan.
Wai Hafsa ce a kwance ta mutu?
Allah ya ɗauki abinsa. Ka kira polisawan ne?
Eh, na musu waya, suna hanyar ƙarasuwa.
Hai. Allah ya ji kanki amarya. Allah ya gafarta miki. Allah ya sa kin huta.
A daren farko, a daren farko. A daren farko an kai karuwa, a daren farko ne an kayo zubar ruwa, a daren farko ne an ka samu samuwa, a daren farko amarya ke hawaye. Allah gyara wannan duniya. A daren farko.
A daren farko, a daren farko, a daren farko. Iye an yi gudu cikin daren nan jiya, hankali ya tashi cikin daren nan jiya, an yi gwagwarmaya kafin safiya, a daren farko ne an kasha miya, wai mene ne duniya?
Abokina, zo nan, mun zo da gawa ne tana ciki. Kai, a je a ɗauko abin duba.
Ina Hafsa?
Tana bayan mota.
Wane ne wannan?
Wannan ce Hafsa? Na ce wannan ce Hafsa? Kai, bari ka jin gaya maka. Wallahi billahi azim, daga ₦1 zuwa naira miliyan 100 a shirye nake in kai ka kowace irin kotu a duniyar nan sai na yi shari'a da kai. Kowace irin kotu daga nan duniya zuwa kotun gaban Allah, a shirye nake in kare mutuncin yata.
Gaskiya ne Alhaji. Akwai wata sabuwa ke. Kai, akwai sauran bincike a kanka. Ku kira min wannan zuwa cire ga wannan.
Hankali ya tashi cikin daren nan jiya, an yi gwagwarmaya kafin safiya, a daren farko ne an kasha miya, wai mene ne duniya?
Kai!
A daren farko, a daren farko,
Ka gama ihun, za ka yi min magana a sa.
a daren farko, a daren farko, a daren farko, a daren farko.
Ka ce me sunanka?
Adamu.
Adamu. Malam Adamu, a ranar da abin da ya faru, lokacin ta fita gidan nan, baka tunanin akwai wani da ya zo da abin hawa ya ɗauke ta?
Kai, gaskiya ba wanda ya zo ya ɗauke ta.
Hannunta fa, akwai waya ko babu?
Ni dai ban ga waya a hannunta ba gaskiya.
Bayan fitarta kuma fa, babu wani da ya zo gidan?
Eh to, gaskiya ba wanda ya zo sai mai gidan.
Mijin nata? A wane yanayi ya zo gidan?
Ai gaskiya mai gidan yana cikin tashin hankali, yanayin rashin kwanciyar hankali ya tabbata a kansa.
Malam Adamu, me za ka iya tunawa game da shi a wannan lokacin?
Albashi na, ranka ya daɗe.
Kai, ba wai maganar albashi nake ba. Ina maka maganar shi mai gidan Adnan ɗin. Me za ka iya tunawa da shi da yanayin al'amuran da suka faru?
Ranka ya daɗe, ni a yanayin da nake ciki ina cikin tashin hankali, wallahi ba ni da kwanciyar hankali zan iya. Ni fa yanzu hankali na gaba ɗaya yayi ƙauye. Burina kawai in tafi gida ne in koma ƙauye da zama.
Alhaji, ya labarin Yasmin ɗina?
Labarin yana nan kamar yadda yake dai.
An ganta ko ba a ganta ba?
Yanzu ba wannan abin ne a gabana ba gaskiya.
Me kake so ka ce min?
Akwai abu mai muhimmanci amma ba wannan ba.
Haba Alhaji. Akwai wani abin da ifi labarin Yasmin yanzu a gurinka?
Hajiya, in baki sani ba ki sani, lafiyarki, samun lafiyarki shine abin da ya fi muhimmanci a wajena yanzu. Shine zai sa in mai da hankali na kan lamarin Yasmin.
Allah sarki. Allah sarki Yasmin ɗina. Kowane hali take ciki?
Wanda ya zage ni, wanda ya zage ni, ba zan rama ba, tunda ban masa komai ba, kaga iyayensa ya zaga. Duniyar ga abin tsoro, mutum abin tsoro, na tsoro. Gaskiya hakan nan da daɗi wallahi.
Sosai wallahi.
Kin san wani abin burgewa game da nan wajen kuwa?
A'a, sai kin faɗa.
A nan wajen muka fara haɗuwa da Manir, a daidai nan wajen da muke zaune. Ina sauraron kiɗan nan da muka gama ji da ke yanzu. Ina shan lemu cikin nishaɗi da farin ciki, shi yasa bai sha wahala wajen samun hankali na ba.
Ok, shi yasa kuka mai da nan wajen haɗuwar ku kenan?
Tunda muka fara haɗuwa da shi a nan, ba mu ƙara haɗuwa a nan ba, sai yau da ya min waya ya ce mu haɗa nan wajen. Kin san wani abin mamaki kuwa?
A'a, sai kin faɗa mu.
Ba mu fi sati ɗaya da haɗuwa ba, amma mun shaƙu fiye da tunaninki.
A'a, irin wannan dace haka? Shikenan ba kwa fargaban samun cikas a wajen iyaye a wannan lamarin soyayyar naku?
Babu wani cikas da zan samu a wajen iyayena akan komai ma, balantana akan soyayya, saboda duk abin da nake so shi suke ƙoƙarin su ga sun yi min. Tun da nake da su ba su taɓa yi min wani abu wanda zai saka ni takaici ba.
Gaskiya ni shaida ce.
Jiyan da yake tafiya kamar ɗan jimina cike da kwarjini.
Wannan kirari haka?
Salamu alaikum.
Wa alaikum assalam. Sannu da zuwa, jarumi. Za ka zauna a nan ne ko kuma in tanadar maka wani kujera na musamman na ƙauna?
Ba sai na zauna ba. Na zo ne kawai in gaya miki abin da ya kawo ni in wuce.
A'a, haba dai. Na zaci zuwa kai ka zauna mu ɗan tattauna mu ɗan yi hira.
Abin da na zo in gaya miki, a waya ma zan iya gaya miki. Amma na zaɓi mu zo nan ne domin a nan muka fara haɗuwa da ke, na furta miki ina son ki. Shi yasa na ga a nan ya dace in gaya miki na janye kyautar da na miki.
Ban gane ba. Me kake nufi da wannan maganganun?
Ina so na faɗa miki na dakatar da soyayyar da nake miki. Dakatarwa kuma ta har abada.
Dakatarwa kuma? To saboda me?
Lokacin da na fara soyayya da ke, ai ban yi shawara da ke ba, kuma baki tambaye ni ba. Haka kuma dan na janye na daina ai bai kamata ki tambaye ni ba.
Wannan wani irin yanayi ne na daban. In dai har akwai dalili to sai ka faɗa min dalilin.
Dalilin kawai shine saboda na samu wadda ta fi ki komai. Saboda haka ina baki shawara ki cire ni a ranki, saboda ki daina ɓata wa kanki lokaci.
Maniru! Maniru!
Kai, yau na ji daɗi wani misaltuwa abokina. Kaga yadda ta dinga zaro ido kuru-kuru kamar za su fito wajen kuwa?
Shi yasa nake faɗa maka abokina, irin wannan mugun wasan naka zai iya haifar da wata matsala daban.
Akan me zan daina? Ita fa ta fara, ai in dai ba za ta daina ba, ni ma ba zan daina ba. Wai April Fool take mu. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kuna ina yanzu?
Subhanallah, me ya faru?
Okay, to ga mu nan.
Wai me ya faru?
Zai ce take gaya mun wai ta yanke jiki ta faɗi. Allah ya kiyaye.
Mun sauri dan Allah ka taka wuta dan Allah. Yawwa.
A'a. Me hakan yake nufi?
Shiga mota mu tafi na ce maka.
Baki bani amsa ta ba.
To ai gani ne baka da lafiya.
Ni din ban da lafiya a haka?
Kwarai kuwa, rukiya zan kai ka yi maka.
A rukiya? Kai. Amma ya aka kika gane wasa nake miki?
Haba dai, shekara fa 3 fa na ɗauka ina tare da kai. Ya ci a ce a wannan shekarun na karance ka. Na san cewa wannan abin da kai mun ba zai taɓa zama gaskiya ba, dan ba za ka taɓa kwatanta irin wannan rashin adalcin a kaina ba.
Wato na so in rama wannan abin da kika yi min na April Fool na wancan shekarar, to sai gashi kin ƙara wani akai.
Na san kai mutumin kirki ne, ba za ka taɓa yin abin da zai cutar da ni ba, balantana abin da zai kwantar da ni a asibiti.
Yau da gobe ko?
To amma tun da har kin karance shi a hakan, gaskiya abokina ya kamata ka ƙara karatu kai ma.
Ƙawata, kin ba wa maza aiki fa.
Zai ke ma haka zaki faɗa?
A daren farko an kai karuwa, a daren farko ne an kayo zubar ruwa, a daren farko ne an ka samu samuwa, a daren farko amarya ke hawaye.
Allah gyara wannan duniya. A daren farko, a daren farko, a daren farko, a daren farko. Iye an yi gudu cikin daren nan jiya. Hankali ya tashi cikin daren nan jiya.
Manir,
An yi gwagwarmaya kafin safiya.
kana da damar da za ka goge dukkan wani zargi a kanka idan ka faɗi gaskiya.
A daren farko ne an ka sha miya. Wai mene duniya?
Yanzu yallaɓai, ta tabbata kenan ana zargin ni ne na ɗauke Yasmin.
A daren farko, a daren farko. A daren farko an kai karuwa, a daren farko ne an kayo zubar ruwa, a daren farko ne an ka samu samuwa, a daren farko amarya ke hawaye. Allah gyara wannan duniya. A daren farko, a daren farko.